Karatu na 388, Magajin Wilbafos. A daidai lokacin da dukkanin wannan abubuwa suke faruwa a cikin babbar fadar Wilbafos, a wani shinge wanda aka kewaye shi da bishiyu-bishiyu irin na alfarma, a cikin wani ɗaki wanda yake kewaye da fitilu, Nusi ce take zaune a gaban madubi tana taje dogon gashinta. Tsawon lokaci wannan budurwa tana zaune a gaban madubin, duk da yake cewa fuskarta tana kallon madubin kuma idanuwanta suna kan gashinta wajen da take tsefe gashin, to amma kuma a zahiri hankalinta ko kaɗan ba a nan yake ba, dan da za ka tambaye ta ba ta ma san tana taje kan ba. Abubuwa da dama ne suka dame ta, to amma za ka iya cewa kusan kowane abu guda ɗaya yana da alaƙa da mahaifiyarta. Ta ƙara samun kanta a wani mawuyacin hali. Shin wa za ta zaɓa ne? Kuma mene ne ya sa a kowane lokaci mahaifiyar tata take ƙoƙarin sa ta a cikin irin wannan mummunan hali? Wani abun ma ko da a ce tana jin haushin gidan Wilbafos, Nusi tana ganin ya kamata a ce mahaifiyar tata ta manta da dukkanin wani labari kamar ma bai faru ba. Abin da ya riga ya faru ya riga ya faru, tayar da shi a yanzu babu abin da zai janyo banda tashin hankali. Daɗin daɗawa ita ma mahaifiyar tasa ta riga ta san cewa ba ta da ƙarfin da za ta yi jayayya da gidan Wilbafos, to kuma na mene ne, na wane dalili ne zai sa ta dinga tayar da jijiyar wuya har tana faɗan maganganu a babban majalisi a gaban babban sarki Tadara? Nusi ta san cewa ba da ban ita ba, ba da ban dai kara da ake nuna mata ba, da yanzu ma wani labarin ake yi na daban. A take ta yanke shawarar dole ne da kanta za ta ɗauki mataki. Ba don komai ba saboda dai ta kare mahaifiyar tata. Ta riga ta san cewa ko ba daɗe ko ba jima, idan dai irin wannan abubuwa suka ci gaba da faruwa, ko da shi Ahmad bai yi komai ba, wanda ta san ma ba zai yi ba, ko da shi ma Tadaran bai yi komai ba, to tabbas wasu da suke gefe za su ɗauki mataki. Sannan kuma nan da shekara 1000 ba ta jin mahaifiyar tata da rundunarta za su yi ƙarfin da za su iya tare wani daga manya a cikin gidan Wilbafos. Saboda haka dai zance ne ma dai kawai na ƙanzon kurege, ko da a ce dukkanin ma laifukan da ake faɗa hakan suke sun faru, to amma kuma a ƙarshe laifin wani baya shafar wani, daɗin daɗawa ko laifi nawa mutum ya ma, in ya aikata maka wani abin alherin sai ya sa ka manta da wancan na sharrin. A ce ma duk abin da ya faru tsakanin ƙabilar Kilzanki da Bihanzin a sa ma da sa hannun gidan Wilbafos. Nusi tana ganin cewa irin gudunmawar da rundunar Ahmad suka bayar wajen ceto garin da kawar da Bihanzin, wannan kaɗai ya isa ya sa a manta da dukkanin wancan labarin. To kuma na mene ne, a wane dalili ne har ya sa mahaifiyar tata take ta ci gaba da tayar da wannan zance, har ma al'amarin ya kai ga ta fusata manya a gidan Wilbafos? A daidai wannan lokaci ita kanta Nusi tana jin kunyar ta je ta fuskanci Ahmad ta ce a saki mahaifiyar tata, musamman duba ga cewa babban sarki Tadara shi ne ya ba da umarnin. Amma dai duk da haka tana buƙatar ta nuna wa gidan Wilbafos amanarta ta hanyar tabbatar da cewa mahaifiyar tata ta gane abin da ta yi ba daidai ba kuma ta nemi afuwarsu. A wannan zamani ba ma gidan Kilzanki ba wanda yake can ƙarƙashin ƙasa, babu wani gida wanda ya isa ya ce zai tsaya a gaban gidan Wilbafos. Ko da a ce haɗa kai za ka yi da Ururu, a ƙarshe kai ne za ka fara mutuwa a yayin da faɗan zai bayyana tsakanin Wilbafos ɗin da Ururu. Kuma ma abin mafi muhimmanci shi ne dukkanin wannan daula da ita aka gina, saboda haka ci gaban daular kamar ci gabanta ne. Wannan dalili shi ne ya sa take ƙara mamaki akan wai don me ya sa dukkanin maganganun da za su fito daga bakin mahaifiyarta suke zuwa su jawo mata matsala.
Abu ma na farko da za ta fara yi shi ne ya zamanto cewa gabaki ɗaya ma da mahaifiyar tata da dukkanin ƙabilarsu an ma cire su daga cikin wannan majalisi. Ita za ta wakilce su a komai, saboda kada ma su ma ƙara zuwa su faɗi wata magana su ƙara ɗora wani laifin a kan wani. Ta ci gaba dai da tunane-tunane tana lissafin hanyoyin da za ta bi domin ta shawo kan wannan abu. Ai da uwa aka ce sai Allah, a zahiri duk da wannan ƙorafi da Nusi take ta yi, a cikin ranta idan da za ka shiga babu wani lissafi da yake kai komo banda ya za a yi ta kuɓutar da mahaifiyar tata, banda kuma dai ya za a yi ta neman mata afuwa. Duk da yanayin yadda take son gidan Wilberforce da kuma Ahmad, to amma tabbas ba za ta taɓa zaɓar wani ba a kan mahaifiyar tata. Tana ta jimanta abin, tana ta lissafawa, tana ƙoƙarin yadda za a yi ta haɗa kan waɗannan manyan jigajigai guda biyu na rayuwarta. A daidai wannan lokaci ne ta kula cewa har gashin nata ya fara zafi saboda yawan jansa da take yi. Ta ma manta tun ɗazu tsefe gashin take. A wannan lokaci ne ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. A hankali ta ajiye kum ɗin da take taje kan, ta kuma juyo ta kalli ƙofar. Bayan ɗan lokaci aka buɗe ƙofar aka shigo. Babbar kuyangar da take kula da sashen nata ne. Kuyangar ta ƙaraso ta ɗan rusuna a hankali ta gaisuwa kafin dai ta wuce saitin inda Nusi take ta ɗan rankwafa ta yi mata raɗa a kunne. Da fara raɗan da kammala ta gabaki ɗaya bai wuce kimanin daƙiƙa 25 zuwa 30 ba. To amma kuma nan da nan fuskar Nusi ta canja. Abin da ta ji ba ta yi tsammani ba. Da sauri ta miƙe ta kuma fito daga cikin ɗakin ta nufi sashen inda Ahmad yake. Ba jimawa ta ƙaraso wannan sashen, sai dai kuma a sashen babu kowa, Ahmad baya nan. Bayan ɗan lokaci masu gadin suka bayyana mata cewa Ahmad yana ɓangaren Tadara. Tana so ta je can ta same shi, to amma kuma tana jin nauyi ta shiga wajen Tadara, saboda haka dai ta haƙura ta tsaya daga ɗan nesa inda za ta iya hangowa idan Ahmad ya fito daga sashi. Ta ci gaba da kai komo a wajen. Bayan dogon lokaci ta gaji da jira ta yanke shawara ta shiga da kanta ta gani, sai dai kuma ba jimawa bayan ta shiga ne masu gadin suka sanar mata cewa da Ahmad ɗin da Tadara ba sa ciki. Fuska a yamutse ta fito ta fara zagaye fadar tana neman inda Ahmad yake. A can suka haɗu da Ahmad a cikin farfajiyar wannan fada. Tun daga nesa ta hango Ahmad yana tahowa. Abin mamaki, Ahmad sauri yake yi, kai ka ce gudu yake yi zai je wani waje. Ta yi mamakin ganinsa a haka, kasancewar kusan a kowane lokaci akwai nutsuwa a tattare da shi. Ko kaɗan zai yi wahala ka gan shi yana sauri zai yi wani abu, kamar dukkanin dama abin da zai yi ya riga ya gama lissafa shi. Nusi ta ƙarasa wajen da yake, suka kalli juna. Ahmad bai ce mata komai ba, kawai inkiya ya yi mata alamun ta biyo shi. Su biyun suka taka suka ƙarasa cikin fada. Ahmad ya wuce ɓangaren inda sashensu yake, ita ma kuma ta bi shi ciki. Bayan sun ƙarasa, Ahmad ya gyaran murya ya fara mata bayani kafin ma ya ji ta bakinta. Kin ji labari mama ta fita daga gidan da aka ajiye ta ko? Amma a yanzu wannan ba wani abu ba ne da ya kamata ki damu da shi. Kada ki damu, babu wani sharri da zai ƙarasa gare ta. Babban muhimmin abin shi ne a halin yanzu Ururu sun rigaya sun kawo mana hari doron ƙasar nan ta farko. Abubuwa da dama suna faruwa da sauri da sauri, sai dai kuma idan mun ci sa'a wannan shi ne damar da muka daɗe muna nema, damar da za ta ba mu dama mu kawar da dukkanin Ururu a lokaci ɗaya guda.
Nusi ta ɗan yi jim tana so ta gyaɗa kai, to amma kan nata ma ya ƙi motsa. A zahiri tuntuni ta riga ta ji labarin guduwar mahaifiyar tata, a halin yanzu wani bayani ne na daban ya kawo ta. To amma kuma bata san da wannan labari na Ururu sun kawo musu hari ba. Duk da yake dai cewa Ahmad ya riga ya bayyana mata cewa komai yana ƙarƙashin shirinsu, kuma daga maganganunsa ma ta fara fuskantar kamar dama jira suke yi Ururun su zo. Sai a lokacin Ahmad ya fuskanci ai bai ma tambaye ta ba menene ya kawo ta. Ya ɗan yi shiru yana kallon ta ba tare da ya ce komai ba, amma ta fuskanci cewa dama ya ba ta magana. An gaya min cewa Hidaya ta fita daga cikin fada ta tafi doron ƙasashen ƙasa. Nusi tana magana tana kallon ƙasa. Za ka iya cewa ba ta so ta ƙarasa bayyana haƙiƙanin abin da take so ta faɗa, to amma dai ɗan abin da ta faɗa tana ganin ya kamata a ce Ahmad ya fuskance ta. Shi kansa Ahmad jin wannan batu sai da ya haɗe gira. Ko kaɗan hankalinsa baya kan Hidaya, balantana ma ya san tana wane waje, kuma ko da ma hankalin nasa yana kai ba lallai ya san haƙiƙanin wajen da take ba idan ta yi niyyar ɓoye kanta. Saboda haka dai shi ma wannan ne lokaci na farko da ya ji labarin. To amma me zai kai Hidaya doron ƙasashen ƙasa a yanzu idan dai ba ko da tunaninsa ya zo nan sai kwatsam ya fahimci abin da yake faruwa. Akwai matuƙar yiwuwar cewa kafin ma su ankara da ɓacewar Sarauniya Airuma, akwai yiwuwar tuntuni Hidaya ta riga ta gano wannan batu, kuma tuni ta riga ta faki idonsu ta fice daga doron ƙasa ta farko. Idan kuwa haka ne, to babu wajen da za ta nufa banda dai doron ƙasashen ƙasa, duniyar ƙarƙashin ƙasa inda Airuma take mulki. Ko ƙaramin yaro ya san abin da ta je yi. Ahmad ya ji wani ciwon kai ya zo kansa, ya miƙa hannu ya dafa goshinsa yana mai girgiza kai. Za ka iya cewa ba Bihanzin ba ne kaɗai ya ɗauko tsanar Airuma tun daga wancan zamani da Ahmad ya goge. Ita ma Hidaya ta san dukkanin abin da ya faru, kuma tabbas Ahmad yana ji a jikinsa Hidaya ba ta gama yafewa waccan matar yadda ta yaudare su ba a wancan zamani. Akwai yiwuwar da wancan haushin ne da wannan ya haɗu ya sa Hidayan ba ma tare da ta gaya musu ba ta fita ɗaukar fansa. Amma kuma a halin yanzu abubuwa sun canja, tabbas idan da a ce Hidayan za ta samu dama ta kashe Airuma, hakan ba ƙaramin saɓani zai jawo ba a cikin gidan na Wilberforce. Ya ja dogon numfashi kafin ya miƙe tsaye. Kada ki damu, komai zai yi daidai, abin da kike tunani ba zai faru ba. Ko da ya faɗi haka sai ya ɗora hannu ya dafa kafaɗarta yana ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Nusin ta gyaɗa kai cikin godiya kafin dai ta tambaye shi ko suna buƙatar su ma su yi ɗaura ɗamara ne su yi shirin yaƙi. Ahmad ya girgiza mata kai. To idan muka ɗan matsa gefe kuma, a daidai lokacin da Ahmad yake ƙoƙarin rarrashin matarsa akan abin da Hidaya ta tafi, daga can nesa kuma za mu ga Tadara ne har yanzu yake tsaye a kan iska. Tuntuni dai mun gani cewa tun lokacin da Ururu suka kai hari wancan gari na Tiriba, kafin ma ɗan saƙon da ya zo ya bayyana musu abin da yake faruwa, tuni sun riga sun jiyo abin da yake faruwa ta hanyar yanayin izzarsu. Kuma dukkanin su biyun da Tadaran da Ahmad sun tashi kan iska suna kallon setin wajen. A ƙarshe Ahmad ya sauko, gashi ma sun haɗu da matarsa, a yayin da shi kuma Tadara har yanzu yake sararin samaniya. Ko me yake jira? Tsawon lokaci Tadara yana tsaye a kan iska bai motsa ba. Abin mamaki idanunsa suna kan wani waje wanda yake ta kallonsa, ya kuma ƙi ɗauke ido daga wajen. Bayan ɗan lokaci sai kawai wannan waje da Tadara yake kallo ya fara yin haske. Da fara hasken fari ne, kafin a hankali a hankali hasken ya fara juyewa yana yin duhu. Duhun yana ƙaruwa yana ƙaruwa.
Sannan a hankali siffar ƙafafu suka bayyana, kafin dai rabin jikin mutum ya bayyana. A hankali kuma jikin mutum gabaki ɗaya ya fito, sai dai kuma dukkanin jikin na haske ne, baƙin haske. Bayan kimanin minti guda wannan baƙar siffa suna kallon kallo da Tadara, sai siffar ta juye ta zama siffa jikin mutum, jini da tsoka. Mutum ne zabgege sanye da doguwar riga baƙa ƙirin, ko da yake zai yi wuya a gane yanayin launin wannan riga. Akwai matuƙar yiwuwar cewa dai baƙin da ya kewaye wannan mutumi shi ne ya juya siffar wannan riga ta koma baƙa, ba wai ainihin kalarta ba kenan. Ko ma dai mene ne, launin rigar bai dami Tadara ba, domin kuwa idanuwansa suna kan fuskar wannan mutumi da ya bayyana. Akwai baƙin haske, kai ka ce yadi ne aka liƙa shi a fuskar wannan mutum, to amma kuma abin mamaki Tadara yana iya ganin fuskarsa duk da wannan haske da ya rufe fuskar tasa. Su biyun suka ci gaba da kallon kallo. Idan ka kalle su daga nesa za ka ga cewa yawan girman jikinsu bai bambanta ba sosai, sannan kuma kwarjini da buwaya da take tashi daga jikinsu ita ma ba ta bambanta ba sosai. Tabbas dukkaninsu sarakuna ne manya-manya waɗanda suke jin isa da iko. Bayan ɗan lokaci wannan mutum da ya bayyana ya yi gyaran murya, gyaran muryar da ya yi idanuwansa na ururu suka ƙara bayyana a kan fuskar tasa suna fitar da haske, hasken da ya sa dukkanin hasken rana wanda yake kewayen wajen ya ɗauke, dukkanin ɓangarensu ya yi duhu, ɓangaren Tadara kuma har yanzu yana nan da haskensa. Kai ka ce wannan mutane guda biyu sun raba duniyar ne zuwa ɓangare guda biyu, kowa ya ja rabonsa. Kana da zaɓi guda biyu, in ji wannan mutum ma'aboci ururu. Har yanzu dai Tadara bai ce komai ba. Zaɓinka na farko shi ne a yanzu da kake tsaye a gabana ka miƙa wuya, ka lalata izzarka gabaki ɗaya, ka tarwatsa tsarin ruhinka, sannan kuma ka sare hannayenka da ƙafafuwanka, sannan ka yi wa dukkanin al'ummarka umarni da su tattare ya nasu ya nasu su koma ƙarƙashin ƙasa, doron ƙasa ta bakwai. Kowa a cikinku ya je ya yi ta kuka yana neman tuba ga Ubangijin Amru da Jinzidal. Saɓon da kuka aikata da bijirewa manya da kuka yi, wataƙila nan gaba kwa samu ku rabauta. Zaɓinka na biyu shi ne a yanzu a nan da muke tsaye da kai na sare kanka, sannan kuma na kashe dukkanin wani mutum guda ɗaya wanda ya fito daga ƙabilarka tare da dukkanin wani wanda yake biyayya a gare ka. Daga ƙarshe na sa a goge sunan dukkanin wani abu da yake da alaƙa da ƙabilarka, ya zamanto cewa ba za a ƙara zancen ku ba har izuwa ƙarshen duniya. Mutumin ya kalli Tadara sama da ƙasa kafin ya gyaɗa kai cikin amincewa. A cikin zuciyarsa yana ji cewa wannan zaɓi guda biyu da ya ba wa Tadara, wannan bijirarren mutum da yake kiran kansa da babban sarki, ya yi adalci da yawa. Sai dai kuma bai damu da hakan ba, tunda yake dai dama addininsu na Amru da Jinzidal addini ne wanda yake da adalci, ba kuma ya son a danne marasa ƙarfi. Ya tsaya yana jira ya ji zaɓin da Tadara zai zaɓa. Sai dai kuma bayan dogon lokaci Tadara bai ce komai ba, sai ransa ya fara ɓaci. Yana niyyar ya ƙara cewa wani abu, Tadara ya ɗaga masa yatsa guda ɗaya. Sati ɗaya, nan da sati ɗaya ina so ka fito da wakilinka, babban jaruminka, ko da kuwa kai kanka ne, ɗaya daga cikinku wanda kuka fi yarda da shi. Ni ma zan fito da ɗaya daga cikin mutanena wanda na fi yarda da shi, zai kara da na ɓangarenka.
Idan muka yi nasara a kanku, za ku juya inda kuka fito, ku koma daularku ta yamma, kuma ba za ku ƙara shigowa wannan yanki namu ba. Idan kuka yi nasara a kanmu, za mu tattare kayanmu mu koma ƙarƙashin ƙasa, mu kuma yi biyayya ga addininku na Amr da Jinzidal. Idan ka amince da wannan sharaɗi, za mu yi muku alƙawarin cewa idan dai har kuka yi nasara a wannan fafatawa, gidan Wilberforce ba zai ƙara yin tawaye ga abin da kuka kawo ba. Kuma za ku yi mana alƙawari idan muka yi nasara a kanku.